Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa. Kamar yadda ɗazu muka yi muku bidiyo yadda ake registration, ta yadda zaka iya samun $50 zuwa $100, kai har ma $1,000 zaka iya samu a cikin wannan airdrop. So kamar yadda muka yi bidiyo, ga wanda ba su kalli bidiyon ba, kai tsaye ku garzayo zuwa YouTube channel namu. Wannan shine bidiyo da muka ajiye na yadda ake registration da yadda zaka samu kai participating a ciki. So a wannan bidiyo din kuma zan nuna muku yadda za ku je ku yi connecting na wallet ɗinku. Kai tsaye mu je zuwa. Da fari zaka shigo cikin Play Store, ka zo kai searching din wannan Kweta Wallet din, wanda za ka yi installing ɗinta kamar da kuke kallo. Automatically bayan ka gama, za ka zo ka danna gurin da aka ce open. Bayan ka danna open, za ka jira wannan browser ɗin ta buɗe maka. So da fari, link da ka ɗauka ka je kai registration da shi, za ka shigo cikin wannan browser ɗin, ka zo ka yi pasting nasa kamar da kuke kallo. Automatically bayan ka yi pasting nasa, zai kawo ka nan gurin. Za ka zo ka saka secret key naka. Wannan secret key da muka faɗa yana da matukar amfani ka ajiye shi, domin idan ka rasa wannan secret key din, ka rasa account ɗinka, babu yanda za a yi account ɗinka ya koma. To za ka zo ka shigar da shi a nan gurin kai tsaye. Yanzu kamar da kuke kallo, bari mu zo mu shigar da namu, mu login domin mu ci gaba. So kamar da kuke kallo, automatically bayan ka yi login na account ɗinka, daga ƙasa nan gurin za ku lura, daga nan ƙasa za ku zo ku duba kan wannan layukan kamar da kuke kallo, ga wani alaman 3 dot a ƙasa. Za ka zo ka taɓa wannan alaman 3 dot ɗin. Bayan ka taɓa gurin alaman 3 dot ɗin nan, ku lura da kyau, kusa idon kwali inda nake nuna. So ga wani alamar flower flower nan, za ka zo ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar da kuke kallo, zai nuna maka extension a nan, install extension. Sai ka danna install, za ka ga MetaMask, sai ka sauke MetaMask a ciki kamar yadda kuke kallo. So za mu zo mu taɓa kan MetaMask. Bayan ka taɓa kan MetaMask, idan baka buɗe MetaMask ba, za ka iya buɗe MetaMask. Idan kuma kana da seed phrase naka, za ka iya login ka yi continue a wannan MetaMask. So kai tsaye za mu jira ta gama searching, ta ba mu damar da za mu creating ko kuma mu yi importing ɗin wallet ɗin. So kamar yadda kuke kallo, automatically idan baka taɓa creating account na MetaMask ba, za ka zo ka danna gurin da aka ce create an account, sai ka zo ka taɓa kamar yadda kuke kallo. So already ni ina riga da ina da MetaMask da nake so na amfani da shi. Zan zo in danna import using recovery key. So kai tsaye za su bani damar da zan zo nan gurin na pasting din wannan passphrase nawa domin na wuce. So kamar yadda kuke kallo, bayan ka riga da ka saka passphrase naka a nan gurin, zai baka inda zaka dan saka password. Bayan ka saka password, sai ka danna wannan box din, sai ka zo ka danna gurin da aka ce create a password. So kai tsaye kana danna create a password, zai direction ɗinka zuwa cikin MetaMask. So bayan ya kawo ka nan gurin, abin da zaka danna, sai ka ƙara zuwa kawai ka danna continue. Bayan ka danna continue, ya nuna maka haka, sai ka danna open wallet. So kana danna kan open wallet, automatically za ka ga MetaMask ɗinka ya riga da ya hau a cikin wannan browser na. So kai tsaye kamar da kuke kallo, za mu dan jira shi mu tabbatar da wallet ɗin mu ta riga da ta hau. So kamar yadda kuke kallo, already wallet ɗin mu ta riga da ta hau. To abin da za mu yi a nan gurin shine, tunda mun riga da mun creating ɗin wallet ko mun yi importing wallet, to abin da za mu yi a nan gurin shine za mu ƙara komawa. Bari mu cire shi daga desktop site. So kamar yadda kuke kallo, za mu koma kan wannan layuka ɗin, za mu koma kan Cardano namu. So bayan mun koma, za mu jira ya buɗe mana. Network ne sai a hankali. Kamar yadda kuke kallo, za mu jira ya buɗe. So bayan ya buɗe, abinda za ku lura da kyau da shi a nan gurin shine, kafin mu je mu yi connecting wallet, yana da kyau na ɗan ƙara highlighting ɗin ku wani abu. So kamar yadda kuke kallo a nan gurin, idan ka shiga nan gurin a wajen USDT balance ɗinka, za ka ga gurin da aka rubuta maka pending, za ka ga dalan tana pending. So abin da ake da buƙata a nan gurin shine ka yi ƙoƙari ka yi self referral ko ka gayyaci mutane, at least ka samu mutum 20 a account ɗinka, wanda shine zai baka daman da wannan dalan za ta baka daman da za ka zama qualify. Idan ka zama qualify, za a tura maka da wannan dalan zuwa kan wallet da kai linking. Automatically su suke turawa, ba wai kai ne zaka je kai withdrawing ba. So idan ka fahimci wannan abin shine, sai ka zo ka danna gurin da aka ce connect wallet. Bayan ka danna kan connect wallet, zai directing ɗinka zuwa cikin extension na MetaMask ɗinka da ka buɗe. So idan ya nuna maka haka, zaka zo ko ka taɓa kan gurin da aka ce MetaMask. Kana kan taɓa MetaMask, automatically zai buɗe muku MetaMask yake cikin extension naku kamar da kuke kallo. So za ku ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. So abin da za ka yi bayan ya buɗe maka, kawai za ka zo gurin da aka ce connect, kawai ka danna gurin da aka ce connect daga nan ƙasa kamar da kuke kallo.
Shikenan, ka yi connecting na wallet ɗinka. Daga zaran an tashi tura maka da wannan USDT, za a tura maka da shi ne akan wannan wallet ɗin da kai connecting. Kai tsaye bari mu jira ya gama connecting, sai mu koma ciki mu duba mu ga shin yayi connecting ko bai yi ba. So kamar yadda kuke kallo, automatically bayan ka dawo zaka zo ka danna gurin da aka ce ka ƙara taɓa kan verify wallet. To kana taɓa kan verify wallet, zai nuna maka nan gurin yayi linked, bi ma'ana ya riga da ya iso. Ka riga da ka gama da wannan account ɗin naka. Automatically suna tashi distribution, za su yi maka distribution ɗin wannan dala ɗin a cikin wannan wallet taka da kai connecting. Wannan shine bidiyon yadda ake yin connecting na wallet. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.